Impromptu. And we are doing what we can do to see that at least our Nigerian officials and even the general public are aware of this laudable project which is in front of us, which we want everybody to bring his own quota in contributing to see that we have an international Islamic University of Sciences and Linguistics. We call on everybody to give his own quota so that this university will become a reality. And there are a lot of steps which are already taken. What remains is very minimal and little to complete the opening of university. Actually, our meeting here is supposed to be declaring its opening, but because of some technicalities, we have to cut the celebration of opening it into the future, very near future, whereby this university will come to reality with your own dua, inshallah. So without taking much time, because we have already lost a significant amount of time in trying to prepare for this speech, we will call on the leader of the university to come and have his speech and also be translated by the Vice Chancellor of the university, and they will explain to us their mission and what we have to do for them. Thank you very much for listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duka magana da za a yi in ba yi da Hausa ba, to wani ma ba zai ji ba. Ko haka. Muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya kawo muna wayannan mutane masu mahimmanci da daraja, da Allah ya sa a zuciyansu kwaɗayin su zo nan su kawo muna jami'a wadda yake za a ɗora ta a kan wato ma'auni na duniya, wanda yake in mutum ya fita a wannan makaranta, in yana so ya ci gaba, ko da yake ana so a yi ta har ana ba da digirin na uku, amma in ma ya yi digiri na ɗaya, domin abin da aka koyar da shi, aka horar da shi a kai, zai iya zuwa kowace jami'a a duniya, tun daga Jami'a Al-Azhar ko Jami'atul Islamiyya ko Ummul Qura ko Oxford University ko New York University, ko ina zai iya zuwa a ɗauke shi ya ci gaba da karatu. Muhimmancin wannan jami'a, ko da yake muna da jami'o'i masu yawa, shine babu wanda ke shakka, har dai in an zo maganan ilimi na shari'ar musulunci, babu mai shakka cewa akwai wata ƙasa ta Misira, Allah ya tsare mana ita, Allah ya ba ta malamai. Ko kun ga littafin nan Muktasar da ya buwayi malamai, ba Misire ne ya rubuta shi, balle kuma sauran manya-manyan littattafai. Saboda haka ƙasa ce cike ɗinke da malamai. Yau in sun zo muka haɗa gwiwa da su, da mu da su, muka gina jami'ar da yake jami'a za a ce eh, wannan jami'a ba za ta rasa hanyoyi yanzu shine rashin malamai. To wannan jami'a sai dai a ce ana neman ɗalibai, amma ba ana neman malamai ba, insha Allah. Sannan kuma in mutum na so ya karatu, misali Jami'atul Azhar ko wata jami'a can waje, ba ku san irin wahalan da yake sha ba. Na ɗaya wahala na kuɗi, sannan wahala kan shi na rayuwa, ina zai zauna, har da in yana da iyali. Saboda haka mutane irin na Najeriya wanda musulmai sun kai miliyan 150, ‘yan kaɗan, ‘yan tsiraru kaɗai za su iya zuwa karatu a ƙasashen waje. Sauran fa Suna can suna jira sai wancan sun koyo su zo su koya musu. Amma in an kawo irin wancan jami'o'in a nan, ka huta, ka huta da kuɗin jirgi, ka huta da neman inda za ka zauna, ka huta da baka san jama'a ba, kana gidanka, kana tare da iyalinka, gashi jami'a an kawo maka ita har gida. Saboda haka wannan jami'a tana da muhimmanci. Muna kiran hakimai, masu mulki, masu kuɗi da kuma talaka duka gaba ɗayan mu haɗa ƙarfi, ƙarfe da ƙarfi, mu ga cewa wannan abin da Allah ya sa a zukatan wayannan bayin Allah suka ga cewa su zo a haɗa gwiwa da su a assasa irin wannan jami'a da zai zama babu irin ta a Najeriya. Ya kamata mu kawo gudunmuwa, mu taimaka. In baka da wani abu, kawai ma ka yi addu'a cewa Allah ya taimake mu wannan jami'a ta tabbata a cikin wannan ƙasa. Wannan jami'a, kamar yadda na ce, jami'a ce ta, saboda haka al'amarin duniya na gine-gine, ƙere-ƙere, magunguna da wannan abubuwa ilimi ne, shine al'ulumu tatbiqiyya. Shine Dr. Ahmad, na'ibin ra'is na wannan ɓangare. Sannan an ce wannan jami'a za ta zama ita ce mafi arhan jami'o'i a Najeriya insha Allah. Ba an yi ta bane don neman kuɗi, an yi ta ne don ƙoƙarin taimakawa musulmi a kowane fanni na ilimi su ƙaru. Saboda haka muna kiran jama'a, ina ƙara nanatawa, ina kiran jama'a su taimaka wannan jami'a mu ga ta farfaɗo, ta tashi, ta kafu a cikin wannan ƙasa. Kuma muna fata insha Allah da sauri ba tare da wani jinkiri ba. To a nan zan tsaya, a ci gaba da program. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi da wannan jawabi da kai. Thank you so much. And we pray that inshallah this university shall be a success and a source of education for the Islamic Ummah. I want to acknowledge the presence of the President of the Governor of Kaduna State, the DG Interfaith Tahir Umar Tahir, you're welcome, sir. Sarkin Zazzau District of Tudun Wada, wanda shi ne wannan jami'a take ƙarƙashin mulkin shi, sai ɗan Galadiman Wazirin Zazzau District of Gabasawa, wanda kuma a ƙarƙashin mulkin shi muke gabatar da wannan program insha Allah. Muna muku barka da zuwa. I want to call on Professor Muhammad Mahmoud Ahmad Hashim, the Chancellor, International University of Islamic Sciences and Linguistics. Also, is representing the Deputy Chancellor, University of Azhar, Cairo. Tafadhal ya Sheikh. Zai jawabi larabci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي والفضيلة، السادة العلماء والقيادات الأكاديمية، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن ألتقي بكم اليوم لعرض مشروع علمي نرجو أن يكون خطوة مباركة في خدمة الإسلام والتعليم، وهو مشروع إنشاء الجامعة الإسلامية للعلوم بمدينة كادونا، جمهورية نيجيريا. إن هذا المشروع لم يأتي ارتجالا، بل هو ثمرة رؤية علمية ودراسة لواقع يحتاج إليه عمل مؤسسي جاد. قد كان السؤال الأساسي الذي انطلقنا منه: لماذا نيجيريا ولماذا كادونا على وجه الخصوص؟ أولا، لأن نيجيريا من أكبر دول إفريقيا من حيث عدد السكان، ويعيش فيها ملايين المسلمين بل عشرات الملايين، وهو ما يجعلها ساحة واسعة للعمل التعليمي المنظم. هذه الكثافة السكانية تمثل طاقة بشرية عظيمة وشبابا متطلعا إلى تعليم جامعي شرعي رصين يجمع بين الأصالة والانضباط الأكاديمي. ثانيا، لما تتمتع به نيجيريا وكادونا تحديدا من مقومات بشرية ومادية تساعد على نجاح المشروع، فهناك حضور للعلماء وطلبة العلم ومؤسسات تعليمية قائمة وبنية مجتمعية متقبلة للتعليم الشرعي واللغوي. كما أن كادونا بموقعها وحيويتها تمثل مركزا مناسبا لجامعة ذات طابع إقليمي ودولي. ثالثا، الحاجة الملحة إلى مركز لنشر العلم الإسلامي الرصين والدعوة المعتدلة. إن التحديات الفكرية المعاصرة وتعدد الاتجاهات تفرض وجود مؤسسة أكاديمية تضبط مسار التعليم الشرعي وتخرج علماء ودعاة يجمعون بين الفقه في الدين والوعي بالواقع والقدرة على الخطاب المتزن بالحكمة والموعظة الحسنة. كما أن الجامعة ستعنى بالعلوم اللغوية وفي مقدمتها اللغة العربية باعتبارها المفتاح لفهم القرآن الكريم والسنة النبوية وأداة للتواصل العلمي مع تراث الأمة. ومن المرتكزات المهمة في هذا المشروع الاستفادة من الكوادر العلمية بين مصر المحروسة لما لها من تاريخ عريق في خدمة العلوم الشرعية واللغوية، وخاصة من خلال المؤسسات التعليمية الكبرى التي خرجت أجيالا من العلماء في شتى أنحاء العالم الإسلامي. إن التعاون العلمي بين نيجيريا ومصر سيمثل رافدا مهما لضمان جودة المناهج وتأهيل الكوادر وترسيخ المعايير الأكاديمية الرصينة. أيها الحضور الكريم، إننا نسعى إلى أن يكون هذا المشروع مشروع شراكة وتكامل يشارك فيه العلماء والأكاديميون والمؤسسات الرسمية ورجال الخير، ليخرج في صورة مؤسسة مشرفة تليق بمكانة نيجيريا وتخدم أبنائها وبناتها. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يبارك في هذه الخطوة وأن يكتب لها القبول والتوفيق، وأن يجعل الجامعة الإسلامية للعلوم بكادونا منارة علم واعتدال وجسر تواصل علمي بين نيجيريا ومصر وسائر بلاد العالم الإسلامي. أشكركم على حسن استقبالكم، وأتقدم بشكر خاص لفضيلة الشيخ الدكتور أحمد جومي على رعايته لنا في هذه الفترة، وأتقدم بشكر خاص للمنصة الكريمة ضيوفنا الكرام الذين تشرف بهم المنصة الكريمة. أهلا ومرحبا بكم وللسادة الحضور جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. Insha Allah bayan jawabin Muhammad Mahmud Ahmad Hashim, za mu saurari jawabi a da Turanci daga Naibin Raisin wannan jami'a, wato Dr. Ahmad Sufti. تفضل يا شيخ. Dr. Ahmad Sufti is going to present us the speech. The speech presented by Professor Muhammad in English, inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك النبي الأمي المصطفى محمد وعلى آله عدد كمالك يا الله وكما يليق بكماله. Dear distinguished guests, dear honorable attendees, this is my first time in Nigeria. Alhamdulillah. Usually, when you go to a country for the first time, you wonder what you are going to find, how you are going to feel. Through my study and through my professional business, I have went to different countries in the world, Europe, the States, and some Arab Gulf countries and so on. In those countries, very few countries of them, I felt in home. I felt that I am with my family. Most of those countries are Islamic countries. I have had this wonderful feeling when I was at the Arab Gulf countries. I have it, and I have it now when I'm in Nigeria. Simply, people does not understand. Islam is not just a religion that we believe in. Islam is a life that we live. It's not just prayers, and it's not just hadith, and it's not just Quran. God, being the most merciful of all, told us what to do, and His Prophet as well. From the minute we wake up in the morning until we go to bed in the evening, we live Islam all through our day. This is the idea. And that's why whenever you are in any Islamic country, you feel in home. We share the same thing. We share the same beliefs, the share system, we share the same values, and so on. Thank you all. I want to thank all the Nigerian people for making me feel that I am in home when I'm in Nigeria. I didn't feel at all that I am a stranger or I'm in University for Sciences. This is a wonderful project, comes from our Islamic beliefs, from our belief that our mission is to be helpful and to share everything we know. We should to share the money, share the knowledge side by side with the modern conventional sciences, medicine, pharmacy, nursing, engineering, and technology, and so on. By God's will, when this university, it was supposed to be open today, as our Sheikh Gumi said, but due to technical issues, it's going to be postponed for a little bit, just a little bit, and we are going to fulfill all the different requirements that we came to know when we came to Nigeria here. When we start, by God's will, we are going to be very happy to have the partnership with our Nigerian partners who are the scientists and the people who has a great knowledge and a great experience in the community here. Thank you a lot, and I hope that God is going to help us to fulfill our requirements and to fulfill our goal. Thank you a lot, my dears. Assalamu alaikum.
السماعات.
Alhamdulillah, cikin abubuwan da Dr. ya faɗi, ya dai ce wannan shi ne lokaci na farko da ya zo ƙasar nan Najeriya, kuma yana murna domin ya ji shi kamar ɗan gida. Sauran ƙasashe da na Afirka ko Larabawa inda musulmai suke, haka yake ji kuma haka yake a Najeriya. Ya nuna mana cewa musulunci rayuwa ce wadda tun safe a komawarka zuwa bacci da musulunci mutum yake yi. Sannan kuma ya ce ya gode mana da muka sa shi ya ji wannan. Ya ce mu 'yan Najeriya muna buƙatar ilimi mai nagarta. Insha Allah wannan university za a same shi ta fannonin shari'a, a kimiyya, magunguna da sauransu, wanda yake insha Allah yanzu wannan jami'a ta kankama ba mu da matsala da Allah. Akwai kamar yadda ya gaya mana a ƙa'idoji da ya kamata a cika kafin a buɗe wannan jami'a, wanda shi ne insha Allah za su je su tabbatar da sun cika wannan ƙa'idoji kafin mu zo a buɗe wannan jami'a wanda za ta Zama mana alheri insha Allah. Bayan jawabin shi, insha Allah, we call on the representative of the Emir of Zazzau, who is the Baradan Zazzau, Alhaji Sambo Nuhu Bamalli, to offer the address. Insha Allah, Baradan Zazzau ke Sarkin Zazzau zai mana jawabi.
Your Excellency, the Governor of Kaduna State, Malam Uba Sani, CON, ably represented here by the DG Interfaith, the chairman of the occasion, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, distinguished representatives from Cairo, Dr. Muhammad Mahmoud Ahmad Alam, and Ibrahim Hairi Abdel Nawaf Awadallah. Distinguished guests, I bring a warm greetings from His Royal Highness Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli, CFR, Emir of Zazzau. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Earlier before today, His Highness had the honor of hosting the distinguished guests from Cairo at his palace, where they discussed extensively on matters of mutual interest and the significance of this study center. Regrettably, due to another pressing engagement in Abuja, he couldn't join us today. He extends his sincere apologies and prays that Allah facilitates their efforts in establishing this center, a beacon of knowledge and cultural exchange. The Emir believes this center is timely as it will foster academic excellence, promote cross-cultural understanding, and empower students with world-class education. He wishes you success in this noble endeavor and prays that Allah blesses your journey back home. On behalf of the Royal Father, I convey his best wishes and prayers for the prosperity of this institution. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi a wakilin Sarkin Zazzau, Alhaji Sambo Bamalli, Baradan Zazzau. Ya yi godiya da miƙa saƙon Sarkin Zazzau na alheri da fatan samun nasara a wannan jami'a da ake so a assasa insha Allah. A bayan jawabi daga wakilin Sarkin Zazzau, insha Allah gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani bai samu zuwa ba, amma ya turo DG Interfaith Barista Tahir Umar Tahir, wanda insha Allah yanzu zai ba mu jawabin gwamna. Barista, bismillah. The representative of the governor of Kaduna State, Barista Tahir Umar Tahir.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. The representative of His Highness, our father, the Emir of Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, who is ably represented by the Baradan Zazzau, our learned Sheikh, the chairman of this occasion, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, the delegation from University, led by Professor Muhammad Mahmoud Ahmad, and the members of the delegation, my brothers and sisters, Assalamu alaikum. His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Malam Uba Sani, is out of the country attending to some other officials' engagement in Turkey. But he has directed me to represent him at this very important occasion. He first of all asked me to extend his appreciation to the university community that decided to reside a very important university in Kaduna State. He said the prominence of Azhar in the global education world is something that each and every governor will be happy to appreciate whatever kind of education, be it secondary or university, that is sited in Kaduna State. So he said he is very happy to appreciate this very university that decided to start this university in Kaduna State. Secondly, he said, on behalf of the good people of Kaduna State, he wants to extend his commitment to the management of this university that he will do all what it takes to support the establishment of this university in Kaduna, ranging from the issue of land, where the university will be sited, the issue of support in all ramifications. He said I should extend his commitment that he is ever ready to support this initiative. He finally asked me to pray to Almighty Allah for successful deliberation throughout this meeting. Thank you. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakilin gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wato Barista Tahir Umar Tahir, wanda ya bada godiya na gwamna ga waɗannan da suka zo mana da wannan abu. Allah ya saka da alheri. A yanzu za mu je ga ajanda ta gaba. A bayan jawabai, wato shine ba da award ga manya-manyan mutane da suka ba da gudunmawa a wannan ƙasa tamu waɗanda ci gaban ilimi, wanda wannan jami'a ta ga ya kamata insha Allah a karrama su. The presentation of award to some prominent personalities recognized by this university for their contribution to education. Senator Malam Uba Sani, represented by Barrister Tahir Umar Tahir. The statement. The award is to be presented by Professor Mahmoud Ahmad Mahmoud, inshallah. We go. Wai gonan saboda masu.
نقدم دعوة للجامعة
Second one is the Emir of Zazzau, Prince Ahmad Nuhu Bamalli, represented by the Baraden Zazzau, Alhaji Sambo Nuhu Bamalli. Professor Muhammad Ahmad Ahmad will present this award.
نقدم درع الجامعة لكم تقديرا لكم وعرفانا إن شاء الله، ونأمل أن يكون التعاون مثمر بيننا وبينكم إن شاء الله. شكرا جزيلا.
The third awardee is our noble Sheikh, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Mufti of Nigeria.
عليكم السلام. نقدم لفضيلتكم مولانا درع الجامعة تقديرا لجهودكم ولدعمكم لنا، ونسأل الله لكم الصحة وطول العمر إن شاء الله رب العالمين والعافية يا رب العالمين. شكرا جزيلا.
جزاكم الله خيرا. الله أكبر. Dr. Sultan. Wanda za a ba award na huɗu shi ne Professor Abubakar Sani Sambo, Kwamishinan Ilimi na Jihar Kaduna, wanda insha Allah Alhaji Muhammad Muhammad Akawu zai wakilci. Bismillah.
السلام عليكم. تقديرا وامتنانا لجامعة being grateful to you for the effort you have made to the success of the university. Thank you a lot. Thank you. Thank you.
Wanda za a ba award na biyar shine Barista Tahir Umar Tahir, DG Interfaith Kaduna State.
Thank you a lot. This is a sign of appreciation for your great effort for the success of this project. Thank you a lot.
Thank you.
Sai wanda za a ba na gaba shine Dr. Haliru Musa Soba, DG, wanda zai ansa mutum shine Alhaji Sale Buhari, shugaban ɗaliban makarantar Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
This is a sign of appreciation for yourself for your participation on the success of this event. Thank you.
Thank you.
Yes.
Wanda zai ba da sauran awards shi ne Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Wanda za a ba da gaba shi ne Dr. Muhammad Suleiman Adam, Professor Muhammad Suleiman Adam, Chief Imam Sultan Bello Mosque. Malam Umar Usama Idris zai amsa madadin shi. Malam Umar Usama Idris.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan kyauta daga wannan jami'a ta Al-Ulum Islamiyya wa Tarbawiyya ya limamu wannan kyauta na ƙoƙarin shi na
Masha Allah, ahsanallahu ilaikum, muna godiya mana, Allah saka alkhairi wannan jami'a, Allah ya tabbatar da ita. Allah ka sa ƴaƴan su amfana da wannan sauran al'umma gaba ɗaya. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Sai a Sheikh Murtala Muhammad Abdallah, sakataren
Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud.
Wannan gashi kyauta na ƙoƙarin da kuka yi na shirya al'amuran wannan jami'a da suka yi. Shi na kira wannan kyauta. Allah ya saka ku.
Allah ya saka da alheri.
Wanda za a ba na ƙarshe shine Malam Abubakar Muhammad. A an riga an yi, sai dai kai haƙuri.
Malam Abubakar Malam Abubakar Adamu ne. Malam Abubakar Ahmed. Bawan Allah nan yana daga cikin wanda suka taimaka wannan jami'a ta zo nan garin. Wani shi ba su shawara cewa Kaduna ne gida ce. Shi asalin mutumin Nijar ne, ya yi karatu a can jami'a a can Misra. Kuma ya yi ƙoƙari iyakan ƙoƙarin da zai yi ya ga cewa an samu takardu isassu na yin wannan jami'a, ya yi iyakan ƙoƙarin shi, Allah ya saka shi alheri. To, ga wannan taimako.
جزاكم الله خيرا. حفظكم الله شيخنا. بارك الله فيكم. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi malam. An ce raba yawa kyauta a tukuici. Muna gabatar da wannan abu a ƙarƙashin jagoranci na masarautar Gabasawa. Saboda haka ya ba Sarkin Zazzau, Hakimin Tudun Wada, dama ya zo ya gabatar da jawabin godiya a madadin mutanen Najeriya gaba ɗaya kan wannan alheri da ya same mu a wannan jami'a. The vote of thanks is coming from the Hakimin Tudun Wada, insha Allah, on the authority of the Hakimin Gabasawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. The chairman of this occasion, the representative of His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, ladies, sorry, gentlemen, Assalamu alaikum once again. My name is Tahir Mahmoud Sarki Ruwan Zazzau and the District Head of Tudun Wada, Kaduna. It's a pleasure having this university to be established in my domain, that is in Tudun Wada district. And we appreciate what these people have brought to us, and we are going to give them all the support they need to make sure this university is established and takes off. On behalf of myself, the people of Tudun Wada district, we appreciate this gesture. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Wato muna gabatar da wani taro a nan Gabasawa ne, amma ita makarantar insha Allah a cikin Tudun Wada za a kafa ta. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A yanzu na sai insha Allah addu'a rufewa wanda Sheikh
يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا.
أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A ɗan yi haƙuri a zauna, akwai ɗan abin ci da sha da za a karɓa da Allah, amma manyan baƙi za su shiga cikin can a can za su. Da Allah a ɗan zauna, wani abin sha da abinci da su aka tana ma baƙi insha Allah. Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da alkhairi, kuma Allah ya ba mu amfani.